Assalamu alaikum warahmatullah. Menene yake faruwa a cikin ƙasar Togo na matsalolin siyasa da suke tafiya kwana biyu nan? Wani abu ne har ya faru tsakanin Togo da ECOWAS har Togo take barazanan cewa za ta hita ma daga ECOWAS CEDEAO? To wai har Togo yanzu lokaci yayi ne ta shiga cikin ƙasashen AES, ta haɗu da Burkina Faso da Mali da Niger, ko kuma ya ne ake ciki? Wannan amsoshinmu cikin labari yanzu yanzu kenan, sai mu saurara. Menene yake faruwa a ƙasan Togo? Da farko abin ya fara ne da shi shugaban ƙasan Togo wanda yana bisa mulki shekara da shekaru da yawa dai mun gani da baban shi ya rasu kuma shi ne ya kama yana mulki. Yasa za a canza kundin tahiyan ƙasa, dostor kenan ko kuma constitution. Ya ce za a sake shi, a sake sabon tahiya. Abin da ya sa kuma ya haka shine da cewa lokacin zaɓen sabon shugaban ƙasa ya matso a Togo, duk da cewa kullum dai in yayi shine yake ci. Ya ce za a sake wannan kundin tahiya, kuma mutane na parliament, mutanen kenan majalisin shawarwaru, su ne za su zamna su gani ya kamata a tahi da wannan sabon kundin tahiyan ko kuma a'a. To daga ƙarshe dai sai su parliament, assembly kenan na Togo, sai suka ce sun yarda da a tahi da wannan sabon kundin tahiyan ƙasan. To ba nan ba ne matsala. Abun da yake cikin kundin tahiyan ƙasan shine matsala. Babban matsalan shi shine da cewa yanzu zaɓe zai zama a ƙasan Togo. Zaɓen shugaban ƙasa ba mutane za su yi ba su hito su je suna yi, a'a. Kawai 'yan mutanen kaɗan nan wanda suke cikin assembly, wanda suke cikin parliament, su ne kawai wai za su zaɓi shugaban ƙasa. To mutanen Togo suka ga dai wannan cin mutuncin ya yi yawa, walakancin nan ya yi yawa, dole sai suka fara magana, suka hito a cikinsu har akwai wasu 'yan siyasansu da suke ƙasashen waje suka ce ai wannan kamar juyin mulki ne, kamar mulkin mallaka ne da shi shugaban ƙasan na Togo yake yi. Da yawan mutane suka kira da cewa ya ma kamata da farko a bayyana ma mutane wannan kundin tahiyan menene a cikin shi. Abu wanda parliamentin Togo, assembly, suka ce a'a, har yanzu babu wanda ya san wai menene a rubuce a cikin shi, kawai maganan da zaɓen nan ne da aka ce za a hana mutanen ƙasa zaɓe, 'yan parliament za su yi. Sai tarzoma ta ƙara tasowa, abun ya yi zahi sosai, har ECOWAS sai suka yi ma shi shugaban ƙasan magana, suka ce gaskiya dai ya kamata ya hito ko parliamentin shi su hito su faɗi menene cikin wannan kundin, a hiddo wannan dostorkin, a hiddo wannan constitution kin sabo da aka yi, a nuna ma mutane menene ya kumsa a cikin shi. To a cikin abun ya yi zahi, har yanzu ƙasan Togo daga baya ta hito ta ce ma ECOWAS in bata shafa mata lahiya ba zata ma huta daga ECOWAS kin. To anan sai a zo a yi tambaya. Idan Togo ta ce za ta hita daga ECOWAS, hal za ta shiga da AES ta kama tare da Mali da Burkina da Niger su haɗa su yi tahiyansu? To shigan Togo ga AES abu ne da yawa wanda ita kanta ƙasan Togo tana da matsaloli a cikin ƙasanta, wanda gani na matsalolin siyasa ne wanda sun mahi na ƙasashen AES zahi. Ƙasashen AES juyin mulki ne aka yi a wayannan ƙasashen guda uku, soji ya ɗauki mulki. A Togo shi kuma wannan shugaban ƙasan baban shi ya yi, shi ma ya kama, kuma shekara da shekaru kawai su ne a wurin. Ƙasashen AES kuma mun gani sun hito ƙiri-ƙiri sun ce su alaƙansu da Turai masu yin ƙaryan nan kamar isu Faransa da sauransu babu ita, har ma mun gani sun kori sojawan Faransa da ma Nijar da ta kori hashi ambasadan Faransa, da Mali ita ma haka da ta kori 'yan jaridu da yawa da sojawa dai wanda suka gani ba gyara su a cikin ƙasashensu. Kuma ƙasashen AES mun gani sun mai da alƙiblansu ta mu'amala ga ƙasan Rasha da China da su Iran su Turki, ƙasashe dai wanda ba su da alaƙan kirki da sauran ƙasashen Faransa da Amurka. Ita kuma Togo har yanzu tana da alaƙanta da Faransa, tana da yarjejeniya da yawa da Faransa. Hal Togo zata bar dukka wa'innan abubuwan, ita ma ta ce ma Faransa mun gaji da ke, ku sake ku bar mu mu yi aikin mu cikin lahiya, su kama su koma su yi mu'amala da AES, su tahi tare da tunanin AES, su ma su mai da alƙiblansu ta mu'amala ga Rasha da China da su Turkiya? Ko kuma Togo zata ce zata riƙe mu'amalanta da Faransa, amma kuma zata hita daga ECOWAS tana mu'amala da AES?
Wannan abu ne da zai kawo ɗan rashin yarda tsakanin AES da Togo. Wannan ana magana rashin yarda na siyasa, tunda da wuya a ce Togo ta yi mu'amala da AES kuma a cikin lokaci ta yi mu'amala da Faransa ko kuma da sauran ƙasashe wanda ba su son harakan ƙasashen AES. A taƙaice dai, akwai hayaniya ta kirki ta siyasa a Togo da take faruwa. Muna fatan alheri ya zo musu. Muna fatan za su huce cikin wannan lahiya. Idan kuma sun hita daga ECOWAS, oho, mu ECOWAS dama bata shahe mu ba. Idan kuma za su shiga ƙasashen AES, muna fatan shigan nasu zai kawo musu alheri a ƙasarsu, ya kawo mana mu ma alheri a ƙasarmu. Wannan a taƙaice shine hayaniya da yawa ta siyasa da take faruwa a ƙasar Togo. Sai mu haɗu da ku a sauran bidiyo masu zuwa da sauran wakanun labaru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.